Ya ne? Anybody?
Wai ya ne, me yake damuwan ka ne? Lafiyan ka kalau kuwa? Kar ka ƙara mana irin haka. In kuma ba haka ba, za mu yi maganin ka. Ka san ko ina kake a nan? Nan ba wurin wasa ba ne.
Sarka can banza, waye gama gida zai kawo.
Ka ɗauka da san gaskiya nake maka, da haka kake wani ɓata min lokaci? Ina son ka kira headquarters ɗinku. Ka ce su saki Tsantseni saboda kana hannunmu.
Na riga na ɗauki amana, na yi rantsuwa zan kare haƙƙin aikina, komai tsanani, komai wahala. Don haka ba zan karya alkawarina ba. Na shirya dukkanin ƙaddarar da ta same ni a kan aikina. Ba zan iya muku haka ba.
Baka da kuma kenan.
Yanzu kuna nufin haka za mu ci gaba da zira idanuwa? Rashin mutuncin har ya bar kan mutanen gari, har ya shigo cikin mu. Yanzu gashi ɗaya daga cikin ku mai ƙwazo an neme shi an rasa. This is nonsense. To bari in gaya muku, ku sani, duk inda yake na ba da good 24 hours a nemo shi, a fito da shi. It's an order. Kun ji ko?
Yes, sir.
Ya farfaɗo?
Bai farfaɗo ba.
Idan ya farfaɗo, ka zo ka faɗa.
An gama.
Ashe kai ma kana ɗan taɓawa ashe. Ba matsala.
Komai nisan dare, komai nisan dare, wataran zai zama safiya. Mai haƙuri wataran shi zai dafa dutse ya sha romansa. Mai aikin sauri wataran zai yi ɓari ya kwashe abinsa. Duk mai sarai ko.
Wannan gashi, sai ki je ki sa a dustbin saboda jinin da yake jikin shi.
Hajiya, mun gode da kulawarku ta yadda aka ɗauko shi har aka kawo shi gida. Allah ya saka da alheri.
Gaskiya ya sha wahala sosai. Don gaskiya daga gani so suka yi su halaka shi. Allah ne bai ba su nasara ba.
Gaskiya ne. Dalilin haka ne wani tunani nake kuma neman alfarmarki akan a bar shi ya kwana a cikin wannan gidan.
To.
Saboda na farko dai ma'aikacinmu ne kuma senior officer ne, amma matsalar ba shi da kowa a wannan garin wanda zai iya kula da shi. So za a ba mu zuwa da Allah gobe in ba matsala don mai arranging din mutumin da zai kula da shi ko wanda za ta kula da shi. A salin nan da na taho yanzu na karo muku 'yan sanda guda biyar wanda za su ci gaba da kula da ku, kuma na ba su oda akan zama on target, duk wanda suka gani ba su yarda da shi ba su harbe shi. Mun gode, Allah ya saka da alheri da wannan abu da kai.
Ai ba komai, za mu iya jinyan shi a nan. Tunda kaga ka ce ba shi da kowa.
Gaskiya ne. Thank you.
Ba komai.
Mun gode. Doctor, I think we can go.
Okay, sir.
Yeah.
Allah ya lafiya.
Thank you, Hajiya.
Mommy, please, dan Allah. Ki taimaka ki bar shi ya zauna a nan, kin ga so biyu yana ceton rayuwata.
Ba komai ai, ki je ki gyara mishi ɗakin baƙi ya zauna.
Thank you, Mommy. Kin ga ba ma sai wani ya gyara masa ba, ni da kaina zan gyara masa.
Allah ya baka lafiya.
Komai nisan dare, komai nisan dare, wataran zai zama safiya. Mai haƙuri wataran shi zai dafa dutse ya sha romansa. Mai aikin sauri wataran zai yi ɓari ya kwashe abinsa. Duk mai sarai ko mugun hali wataran ya guje rayuwarsa. Komai nisan dare, komai komai nisan dare, wataran zai zama
Salamu alaikum.
Alaiki salam.
Haba dan Allah, an kawo abinci ka ce ba za ka ci ba. To ka daure ka sha tea ɗin mana, ko cikinka zai samu ya warware.
To, to. Haɗa min tea ɗin.
A sa suga?
Komai nisan dare, komai nisan dare.
Waɗannan su ne magungunan da za a nema a sha, insha Allah idan ka sha za ka warware. Ya kamata insha Allah.
Na gode.
Wataran zai yi ɓari ya kwasha bisa mai sarai ko mugun hali, wataran ya guje rayuwarsa. Komai nisan dare.
Allah ya ba da lafiya. Amin. Sai an jima.
Komai nisan dare. Wataran zai zama safi. Komai nisan dare.
Maganin da likita ya rubuta maka zan je in siyo yanzu.
Ke ko kina wahal da kanki, ba kya gajiya.
Babu wani abu. Ni zan tafi.
To, a dawo lafiya.
Komai nisan dare ka duba, dukkanin safiya ta fi shi. Komai nisan dare, komai nisan dare, komai nisan dare, komai nisan dare, komai nisan dare. Komai nisan dare, komai nisan dare, wataran zai zama safiya.
Hello, ranka shi daɗe. Morning, sir.
Wani watan shi zai dafa dutse ya sha romansa, mai aikin sauri wataran zai yi ɓari.
Haka ne, sir. Amma ina so ne mu yi mu gama da zancen yaran nan once and for all. With due respect, sir, I want to do this myself. Ka san ina da sentimental attachment da case ɗin waɗannan yaran. No, sir. I want to close it.
Ok, na gode, sir.
Okay, na gode, sir.
Sunana Tiwa Shaban, jarumin fina-finan Hausa.
Sunana Aminu S. Bono.
Ina gayyatar 'yan uwa da abokan arziki, musamman masoyanmu masu sha'awar.
Ina ma'abota sauraron waƙoƙin Hausa, kama daga nanaye zuwa hip hop da sauran R&B da sauransu. Ga dama ta samu.
Da su zo Arewa 50-50 Award.
Arewa 50-50 Award. Ranar 23 ga wannan wata na Oktoba.
A Minat Event Center da ke kan titin Lodge Road, da misalin ƙarfe 2 na rana za a fara.
Taro ne da zai tara dukkanin ma'abota ɗaukaka, wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba, wanda kuke gani da ma wanda ba ku ganin su. Za ku ga waɗanda kuke mararin gani za su gabatar da wasanni kai tsaye, mawaƙa ne ko jarumai ne, da ma daraktoci irinmu 'yan kuci ku bamu. Fatan shine ku yi sauri ku garzayo. Akwai wata garaɓasa kuma, duk mutum 10n farko da suka zo suka fara siyan tiket ranar, akwai garaɓasa, abinda ake cewa promo.
Za a ba su jaka da wasu 'yan kayayyakin masarufi a cikin wannan jakar.
Ni dai na tabbatar zan ci wannan kyautar, domin zan zo da wuri in shiga cikin mutum 10n farkon nan. Kai ma ka shigo.
Ni kaina zan zo wurin, I will sign my autograph.
Mu haɗe Amina Event Center on 23rd October don ganin wannan rugun tsimin taro na Arewa 50-50 Award.
Ina da niyyar in mun yi aure za na kai ki ki huta. Eh, baby, ina da niyyar in mun yi aure za na sai miki jan baki. Baby, ina da niyyar in mun yi aure za na kai ki Madina. Eh, baby, ina da
Hajiya Zara.
Na tsani. Ba na son ka, kar ka sake bi na dan wahala.
Mahaifinka na gadi a ƙofar gida, a gidan da yake gadi, ka zo ka wuce mahaifinka a ƙofar gida yana gadi, ka shiga cikin gida wai kai ka je soyayya da 'ya'yan.
To ina ma ni ne a ce ma zan miki bautar gunkin.
Wai yanzu a ce soyayya ma sai mace ta taso ta zo an yi kulumboto, an yi binne-binne.
Wallahi ko kina so ko ba kya so, ke ce zaɓin raina.
Ya haɗu da wasu muggan 'yan ta'adda ne suka mai sani sau ƙwace mai waya.
Ni kai nake so zaɓin raina, ni ma kai ne zaɓin raina.
Ba gurbin wata zuciyata in ba na ki ba masoyiya.
Na haɗu da wata yarinya wacce raina ya zaɓa. Amma sai dai kash, ran nawa bai zaɓo min daidai ba.
Ban fahimce ka ba, gaba ɗaya ka kulle min kai.
Ina da ajin da 'yan jagaliya irin ka ba su isa su kula ba.
Wace ce ita? Waye mahaifinta? Sannan me yasa tafi ƙarfin rayuwar?
Remember, you cannot judge a book by its cover.
Rabin jiki na gata da hannu na nuna ta, duk wanda ya kushe ta da ni da shi pam pam pam.
Ina yin murmushi ke ce silar farin ciki na, in ko na ya fushi ke ce kike yaye damuwa na. Kin iya kwalliya, kin wuce yin da indiya, kin bani kariya in ina tafiya, kyakkyawa kamar ki bani miki kishiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai magana naku Nazir H mai atamfa, mawaki a masana'antar Kannywood. Ina mai farin cikin sanar muku da gagarumin show na award wanda Arewa 50-50 Award ka saba kawo muku, wanda za su yi shi a October 23. Yanda za a yi a Mina Event Center da ke titin Ahmadu Bello Way. Da haka da kumanta dan kasance a gurin, jarumai za su je, mata da maza, za a yi abubuwa. Arewa 50-50 Award a 23 October, sai mun jo ne. Naku Nazir A ana one love.
Alkawari zan riƙe miki nema, zan so a ce ki riƙe mini kema, a haka za mu wuce yan gulma, mu bar su baya suna shan fama. Ashe so haka yake da ƙarfi, tunda na fara na zama karma.
Kalma guda in kika furta min a lokaci ɗaya na kan ji suma. Masoyiya kina da kyan gani ko babu kwalliya, ko baki sa hoda ba kina da walƙiya. Wani sirrin sai ma kin yi dariya. Autar mata.
Komai nisan dare, kowa ya san gari zai yi wayewa. Mai yayi zafi harshe ke mun nauyi, zan furta zuciya ta amsa ke ce ra'ayina.
Duk nisan jifa ƙasa an ce zai yiwu an fara ranar wanka ai cibi bai ɓuya.
Inda masauki nunawa baƙonki, na yi mafarkin alkhairi gana ki. Abin da yake ruhi na shi zan baki, wanda ya san ciwon so baya naki. In kika amsan sai kin sha mamaki, zuciya ba ta da burin aiki.